Abin da shi hafsan sojoji na Najeriya ya faɗa, ya faɗa a koren cewa ne ya yi wannan maganan. Kuma me yasa ya faɗa wannan maganan? Ai abin da ake yi ba zai biya ba zai haifi da mai ido ba.
Oh, wanda ake yi yanzu?
Saboda abin da yanzu ake yi a jihar Katsina da su Sokoto da ina da ake yi, wai batun sassantawa. Akwai ka'idoji kamar inda shi hafsan sojoji na Najeriya ya faɗa.
Kwarai kuwa.
Kuma shi gana ne a cikin ilimi da basira da abin da ya yi lokacin da yake Borno a yana zaman theater commander.
Haka.
Ka gane?
Na fahimce ka.
Ba abin da za a yi ba tare da sulhu ba. Amma akwai ka'idojin da aka bi wanda hukuma za ta shiga ciki. Ba mutanen karkara da su zo na su yi ba. Hukuma za ta zo ta shiga ciki. Kamar inda muka yi aka yi a Borno. Gwamnatin Borno ta shiga cikin wannan abin dumu-dumu. Shi Professor Babagana Umara Zulum ba dare ba rana ya tashi ya tsaya aikun, kuma ya haɗa kai da jami'an tsaro din. Aka fita da wannan dabara din har mutane suka fara fitowa lokacin da shi hafsan sojojin Najeriya Christopher Musa yana Maiduguri. So saboda haka shawara ne ya bayar. In kuma ana so a cimma ga nasara ga abin da ya faɗa, dole sai an neme su an zo da yaya aka yi nasara a Borno. Ai shi gwamnonin kullum suna taruwa, ai suna da shi gwamnan dan uwansu, gwamnan zuwa Borno. Sai su tambaye shi wani irin dabara ne ya yi ya sha kan wannan abin mutane suke fitowa. Ni ma na sha gani a social media, za ka gani an zo an taru, ga ma bandi sun zo sun taru, ga bindigogi, ga mashin. Amma an ce an yi sulhu kuma su kuma da makami. Mu ba Borno ba haka muka yi ba.